Yake cewa wa aruddu uhudataha ila nuqaliha. Duk magana da na faɗi sai in mai da magana zuwa ga masu ita. Shikenan, ɗayan abu biyu: ko dai ka karanta ne ka ƙi faɗi, to ka ci amana ilimi, ko kuma ƙarya kai, to wannan kuma ya fi sharri fiye da cin amana ilimi. Don haka ina ka karanto? To wai sai mutum ya zo ne ta muku tafsiri da ka, sai a ce shi bai faɗi tafsiri ko ɗaya ba, wai shi yake yi. A'a, ina ka karanto? Ka faɗa mana, amana ce ta ilimi. Kusan shekaru 18 da ta wuce wani ya bugo min waya, kwanan na ya bugo min waya, ya ce ya ji wani ƙasar nawa na kusan shekara 18 da ta wuce. Kawai ya bugo ne mu gaisa, ya mini godiya, domin matsala ce ta taso. Sai wani ya ce a Albani ya taɓa warware matsala a kaset. Shi ya dawo makaranta ne, sabon dawowa ne. Sai aka danna kaset ɗin. A cikin kaset ɗin ana faɗin littafai yana rubutawa. Da ya je duba, ya ce duk sai ga haka ne. Ya ce ya bugo ne kawai ya gode mu. Da ban faɗa ba fa, da ban faɗi inda na samu ba fa, da sai yanzu kuma zai tambaye ni ne a ina. Me yiwa ni kuma na manta kaset ɗin, na manta sanda ne karatu. Saboda haka ku kiyaye da muke faɗin cewa a duba littafi kaza. Mu ba dan muna da buƙatuwa ne a lokacin saboda littafin ba, amma amana ce ta ilimi. Har Annabi da ya kawo Ƙur'ani, sai da Allah ya ce allamahu shadidul quwa, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Har Annabi yana da malami. So ba ɗaukaka ba ce. Shi yasa kaga malamai waɗanda suke academicians na gaskiya, in suka gama sai su faɗi ina ne references. A ƙarshe sai ce ga littattafan da ya duba. Shike.